Ba har yanzu makamin su ko guda bai zo gare su ba, babu hawa, babu makami na bindiga, babu kuma ko da wani ɗan guzuri haka wanda za su ƙara su ji ƙarfi ga rayuwarsu, su ƙara sadaukar da rayuwarsu kamar yadda sun ka ɗauko alƙawari.
Idan ka ce haka nan, tun daga hotuna da kuma wanda ke zaune a Zamfara zai ce ana ganin askarawa da bindigogi sababbi waɗanda gwamnatin jihar Zamfara ta samo masu domin su kare rayuka da dukiyoyin jihar Zamfara, 'yan jihar Zamfara, amma kuma ka ce kai babu. Shin ku a nan yankin ku ko kuma a gidan Ɗan Zara ne abba a ba su makaman ba ne ko kuma ya?
Duk Zurmi West, Zurmi ta yamma kenan. Ta ma babu wani ba askari da an ka ba bindiga. Zurmi West ta kumshi Kanwa, 'Yan Biki, Dutse, Boko, Dole Moriki da Morikin. Babu wani ba askari da an ka ba bindiga ko ɗaya. Ibtila'in da ya same mu, waɗannan 'yan bindiga da sun ka kawo mana wani mummunan hari a garin gidan Ɗan Zara. Sama ga mashin 100 sun ka tunkaro mu, don daba huɗu ce sun ka tunkaro mu. Da daba Turji, da daba Ɗan Ƙarami, da daba Black, da daba wannan ne a Subuzu, da can wancan daba ta Dole mu sun ka haɗu, sun ka tau sun kai mana wannan aika-aika.
Shin an samu rasa rayuka ne da ƙona da dukiyoyi ko kuwa abin ya kasance?
Gaskiya ba a samu hasarar rayuwa ba, amma dai an samu hasara irin ta dukiya da kuma mutane da aka kwasa sama ga mutum 60. Don haka shi yasa yanzu mu ba mutanen mu 60 da sun ka ɗauka da wani abu, mun zura ma Allah ido kuma mun zura ma gwamnati ido mu ga abin da za ta yi, amma ba za mu ba da ko kwandala ba da sunan an so su insha Allah.
Ya magana ƙila hasarar dukiya, shin ko akwai abinci ko wani abu da ƙila su sun ka lalata ko kuma ƙila wasu ababen hawa lokacin da suka shigo garin?
Ai musamman ma abin da mun kai an kai mana asara duk bai cin babu abin da an kai asara wanda ya wuce abinci. Don abin da an ka samu rihewa 50 aka ba ɗaya aka samu wadda an ka ƙona abincin ta, babu wadda ba shahe take da abinci ba. Yanzu ma nan da nika waya da kai, wallahi yanzu sun yi to yanzu nan ina jin halbin su.
Inna lillahi. Yanzu haka yan bindiga ne sun
Yanzu haka da nika magana da kai, yanzu haka da nika magana da kai, arewa garin na ji halbin su. Da sunan sun hito kuma mutane duk sun hargitsa wallahi.
Yanzu haka a ƙarhe 8:05 na dare. Yanzu haka kuma to garin babu jami'in tsaro ko guda.
Babu jami'an tsaro, kuma babban abin da ya dame mu kenan, mu muna buƙatar dai don Allah gwamnati ta kawo mana ma'aikata ta aje mana waɗanda an na dindindin. Sunana Sama'ila Tudu gidan Ɗan Zara. Tsohon sakataren jam'iyyar APC a mazaɓar Boko. Kuma shugaban kwamitin kawo mazaɓar Boko a jam'iyyar PDP a halin yanzu da ya gabata na 2023. Na bar jam'iyyar APC ne ta dalilin taɓarɓarewar tsaro a yankinmu. Kuma cewa muna kira ga gwamnati, mun ta kiraye-kiraye ga gwamnati da ta taimaka mana ga halin da muka shiga wancan lokaci, amma an kai mana ko oho. To wannan abin shine tun zura mu muka ce to mun ma bar jam'iyyar, za mu tsaya mu zaɓi wata jam'iyya, wata gwamnati ko da za ta kula da mu a halin da muka shiga na matsatsin rayuwa. To a gaskiyar lamari mu dai muna ganin alamun sauƙi inda an kaba, amma yanzu kan abubuwa muna gaskiya ga halin da muke ciki yanzu muna buƙatar taimako ga gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya baki ɗaya da kuma ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a ƙarƙashin jagorancin Aminu Atiku.
A kamar yadda ka faɗa cewa kun bar kila tafiyar APC, yanzu kuma kuka dawo tafiyar PDP a domin ganin cewa an kawar da gwamnatin ta gudana ta APC, yanzu kuma kun ka zaɓi PDP. Mun san cewa tun bayan hawan wannan gwamnatin akwai matakai da dama da ta ɗauka a domin ganin cewa an samu tsaro a jihar Zamfara. A kuwa ɓangaren ku na mazaɓarku ta gidan Ɗan Zara, shin wannan ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara mai ci yanzu ta yi bai kai gare ku ba ne ko kuwa?
To gaskiya daga cikin ƙoƙarin da ta yi, Mu dai mun ga ƙoƙari na farko ɗauka waɗannan askarawa da ta yi, alhamdulillah an ɗauki wasu matasanmu daga ciki wajen wannan aiki. To amma aikin an ɗauke su ne kamar ka kai mutum gona baka ba shi fura ba. An yi masu aiki, an yi masu training kuma sun samu training da ƙwarewa. Amma ba har yanzu makamin su ko guda bai zo gare su ba, babu hawa, babu makami na bindiga, babu kuma ko da wani ɗan guzuri haka wanda za su ƙara su ji ƙarfi ga rayuwarsu, su ƙara sadaukar da rayuwarsu kamar yadda sun ka ɗauko alƙawari.
Idan ka ce haka nan tun daga hotuna da kuma wanda ke zaune a Zamfara zai ce ana ganin askarawa da bindigogi sababbi waɗanda gwamnatin jihar Zamfara ta samo musu domin su kare rayuka da dukiyoyin jihar Zamfara, 'yan jihar Zamfara, amma kuma ka ce kai babu. Shin ku a nan yankin ku ko kuma a gidan ɗan zare ne abba a ba su makaman ba ne ko kuma ya?
Duk Zurmi West, Zurmi ta yamma kenan. Ta ma babu wani ba askari da an ka ba bindiga. Zurmi West ta kumshi Kanwa, 'Yan Biki, Dutse, Boko, Dole Moriki da Morikin. Babu wani ba askari da an ka ba bindiga ko ɗaya. To da gora za ka zuwa ka tunkari ɓarawo koko dai da danko koko da hannu.
To a matsayin ku na jagorori a matsayin ku na jagorori a wannan yankin, akwai ƙoƙarin da kun kai musamman ganin cewa a yankin ku ne a kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara hito na ku kai koke ku sanar da su halin da ake ciki?
To alhamdulillah, kakakin majalisar dokoki mun gare mu tsakani da Allah ya yi bakin ƙoƙari ne, ya yi abin da ya iya yi. Me yasa nace haka? Ta dalilin da lokacin da sun ka zo mana waccan Lahadi, sun zo mana da ranar lokacin azumi, ni da kaina ni kira shi, ni ce ranka ya daɗe, ga abin da ka faruwa. Ya nuna damuwar shi, ya ce to bari ya kira jami'an tsaro, ya kira su, sun ka ce ba su da mai. Ya kira ni ya ce man sun zo, ni ce ba su zo ba. Ya ce to sun ce mashi ba su da mai, ya tura masu kuɗi don su sha mai. Ya ce bari ya kira na Zurmi, kuma ya kira na Zurmi, sun ka ce ba kuɗi, bari a tura masu sha mai, kuma an ka ba su. Kuma duk wanda ka sani wallahi ya kira mu yanzu haka ya yi ga wannan lokaci sai da mun kai waya da shi so 20, banda ni kiran da nika mai nashi kira ɗaya kira ni ya tambaye ni wani hali ake ciki. Wallahi ya yi abin da duk ya kamata ya yi na matsayi ne na wakilin mu. Tsakani da Allah mun
A ɓangaren waɗannan kamar jami'an tsaro, kamar waɗannan jami'an tsaro haka magana. Shin su askarawan ko kuma sojoji da 'yan sanda?
Sojoji da 'yan sanda. Ya ce man wallahi ya kira sojoji, ya kira na Moriki, kuma ya kira na Ƙaura, kuma ya kira na Zurmi. Ƙarshe ma har ya ce mana bari ya kira abin nan na komanda, ya kira shi ya sanar da shi halin da abin da ka faruwa. Kuma yana gama kira ya ce yanke waya ta ya kira shi, ya kira shi ya ce ma wallahi ya kira shi, kuma sai da ma ya rance man. To kaga ka a matsayi na
A ɓangaren abin da shahi samar da askarawa din da kace nan ku ba, a ɓangaren samar masu a askarawa makaman wanda kace a ɓangaren ko babu wani ba askari ƙwara ɗaya da an ka samar ma bindiga. To ku kun yi yunƙurin ku sanar da shi kakakin majalisar dokoki ɗin ko ba komai shi a wakilin ku wanda kun ka tura a majalisa, kun yi ƙoƙarin sanar da shi halin da ake ciki?
Tabbas mun sanar da shi, kuma ya bayyana mana abubuwan nan duk yanda suke, kuma ya gaya mana ƙoƙarin da ita gwamnati ka yi na ganin cewa kowane ba askari ya samu makami ne. Lalle ya mun yi wannan magana da shi, kuma shi ma ya tabbata mana haka, ya ce lalle gwamnati ta zanna ta yi magana wanga satin ma da ya wuce, domin wanga satin muka yi magana da shi mun ka ce to ga abubuwan da ka tunkara mu, kuma muna buƙatar makamman nan. Ya ce to lalle sun yi zama sun tattauna da duk wanda ake alhaki da matsalar tsaro, an kai ƙarshen za a ba kowane ba askari kayan shi. Mun ka ji daɗi kuma mun kai murna ba kamin hakan ta faru ta ba mu makamman, sai ga kuma wannan ibtila'i ya same mu.
Wani ibtila'i ne ya same ku?
Ibtila'in da ya same mu, waɗannan 'yan bindiga da sun ka kawo mana wani mummunan hari a garin gidan Ɗan Zara. Sama ga mashin 100 sun ka tunkaro mu, don daba huɗu ce sun ka tunkaro mu. Da daba Turji, da daba ɗan ƙarami, da daba Black, da daba wannan ne Subuzu, da can wancan daba ta Dole mu sun ka haɗu.
Sun ka taho sun kai mana wannan aika-aika.
Shin an samu rasa rayuka ne da ƙona da dukiyoyi ko kuwa abin ya kasance?
Gaskiya ba a samu hasarar rayuwa ba, amma dai an samu hasara irin ta dukiya da kuma mutane da aka kwasa sama ga mutum 60.
Yanzu haka yaushe abin ya faru?
Daren Lahadi abin ya faru, washe garin Litinin.
Kenan a shekaran jiya?
Eh, shekaran jiya.
To su sama da mutum 60 ɗin da sun kwasa, akwai kila wasu waɗanda an ka samu sun gudu sun dawo ko kuma an biya kuɗin fansa ne?
Gaskiya ba mu biya kuɗin fansa ba, kuma ba mu kan biyan kuɗin fansa. Gwamnatin jihar Zamfara mun tabbatar da ta ce ba ta sulhu kuma ba ta tare da mai sulhu. Mu kuma muna goyon bayan abin da gwamnati ka goyon baya. Saboda mu mun san sulhun da barayin ba alkhairi ba ne, domin mun yi sulhu da su ya kai sau 5 ga waccan gwamnati da ta gabata. Sai da sun kai aza mana kuɗi mun ka biya ƙasa cash miliyan 27.5, su mun ka biya su har da sabon mashin. Ga wannan lokaci ko da muka biya waɗannan kuɗi suna da mutum 5 namu riƙe hannunsu, kuma aka waye gari mutanen nan duk suka kashe su bayan mun biya kuɗin. Don haka shi yasa yanzu mu ba mutanen mu 60 da sun ka ɗauka da wani abu, mun zura ma Allah ido kuma mun zura ma gwamnati ido mu ga abin da za ta yi, amma ba za mu ba da ko kwandala ba da sunan an so su insha Allah.
Ya magana kila hasarar dukiya, shin ko akwai abinci ko wani abu da kila su sun ka lalata ko kuma kila wasu ababen hawa lokacin da suka shigo garin?
Ai musamman ma abin da mun kai an kai mana asara duk bai cin babu abin da an kai asara wanda ya wuce abinci. Don abin da an ka samu rihewa 50 aka ba ɗaya aka samu wadda an ka kona abincin ta, babu wadda ba shahe take da abinci ba. Ko wace shahe take da abinci, kuma akwai ɗakunan matan aure waɗanda an ka ƙona, akwai shaguna na na sayar abinci, akwai shaguna na provision, akwai shaguna na waɗanda an kona ma suna na abinci da kuma shaguna kona ma suna na shaguna na abinci da kuma shaguna na yanzu ma nan da nake waya da kai wallahi yanzu sun yi to yanzu na ina jin halbin su.
Inna lillahi. Yanzu haka yan bindiga ne sun
yanzu haka da nake magana da kai, yanzu haka da nake magana da kai arewa garin na ji halbin su. Da sunan sun hito kuma mutane duk sun hargitsa wallahi.
Yanzu haka a ƙarhe 8:05 na dare. Yanzu haka kuma to garin babu jami'in tsaro ko guda.
Babu jami'an tsaro, kuma babban abin da ya dame mu kenan, mu muna buƙatar dai don Allah gwamnati ta kawo mana ma'aikata ta aje mana waɗanda an na dindindin.
To Allah shi kawo mana ƙarshen wannan annoba. Allah kuma
saboda haka muna roƙon waɗannan kafafe na watsa labaru da kuma tausayin talaka, muna son don Allah su yaɗa ma duniya domin muna buƙatar agaji. Wallahi abincin mu mafi yawancin mutanen mu an kokkone masu abinci, wallahi ba mu da abinci. Muna son da ƙungiyoyi na duniya na taimako masu kawo agajin gaggawa, don Allah kawo mana agaji na gaggawa.
To Allah shi kawo mana shi baki ɗaya.
Amin.
Allah kuma tsirar da rayukanku da namu baki ɗaya.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka tsira da su.
Amin. Amin. Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.